Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
To, yau wasu matasa a birnin Kano sun fito domin nuna baƙin cikinsu da kuma alhininsu tare da jan hankalin gwamnati a bisa kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Inda waɗannan matasa mazansu da matansu suka fito za su yi tattaki daga sakatariyar Audu Bako zuwa gidan gwamnatin jihar Kano domin isar da kokensu da kuma kiransu zuwa ga mahukuntan ƙasar akan lallai lallai su ɗauki matakin da ya kamata. Malama, za mu so mu ji menene makasudin fitowar ku wannan tattaki da kuka tsara za ku yi yau?
To, assalamu alaikum, sunana Annatu Suleiman Abba, ni 'yar Kano ce, kuma mun fito ne domin nuna baƙin cikin mu, alhinin mu da kuma takaicin mu bisa yadda ake kashe mutane a arewacin Najeriya. Kusan ko da yaushe idan ka tashi zaka iya ganin abubuwa marasa ma'ana, marasa daɗi, wanda kusan ya kamata a ce yanzu an kai tura ya kai bango, a ce a'a, wannan fa kisan fa ya isa haka. Rai ne da mu kamar kowa. Mun zaɓi gwamnati don ta ba mu kariya, don ta fito ta cece mu idan wani abun mu ya taso kenan. To shine wannan zanga-zanga yana ɗaya daga cikin zanga-zangar lumana da za a nuna wa gwamnati cewa gaskiya yawan kashe-kashen da ake wa mutane a arewacin Najeriya ya kai bango.
To, ban sani ba, me kuke so ku cimma daga wannan tattaki da kuke so ku yi daga sakatariyar Audu Bako zuwa gidan gwamnatin jihar Kano?
Abin da muke so mu cimma, kamar yadda hankalin gwamnati kwata baya kai, muna so mu nuna wa gwamnati cewa muna sane da irin abubuwan da ake yi, muna sane da irin duk abubuwan da gwamnati take muna sane. To muna so mu janyo hankalin su, mu nuna musu cewa abin nan da ake yi ya riga ya ishe mu. Ba mu damu da cewa sai sun ba mu muƙami ko kuma sai sun raba mu kuɗi, a'a, mu tsaron nan muke so. Ba yanda za a an hana mu komai, an hana mu walwalar rayuwa, an kayan abinci sun ƙaru, kayan masarufi sun ƙaru, amma a ce hanyar da za mu je mu nemi abinci kuma sai an duba an kashe. A bar mu da wannan abu, a bar mu komai ma ya tashi, amma a bar mu da lafiyar mu da ranmu da lafiyar mu, yadda za mu je mu nemo abin da za mu ba wa iyalin mu da iyayen mu domin mu ma mu samu mu da rayuwa. Insha Allah kuma.
Masha Allah, a taƙaice ko za mu iya sanin su waye suka ɗauki nauyin wannan tattaki? Wata ƙungiya ce ko kuma kawai matasa ne?
Ba wanda ya ɗauki nauyin wannan tattaki, kawai mu matasa ne masu kishin arewa muka fito muka ɗauki nauyin kanmu da kanmu. Babu wanda ya ɗauki nauyin mu, muka ɗauki nauyin kanmu da kanmu muka fito. Kuma insha Allah mun fito ba gudu ba ja da baya har sai gwamnati ta fito ta ba mu equal opportunity kamar yadda take baiwa kowa, ta tsare mu, ta kare mu, ta kare mana ƴaƴayenmu.
To amma duba da cewa abubuwan nasu suna faruwa ne a jihohi kamar Katsina, Sokoto da kuma Zamfara, me ya haɗin gwamnatin Kano da wannan kira da kuke yi?
Wannan abu ba wai na gwamnatin Kano ba ne, kusan duk Najeriya ina zaton wajen jihohi 10 ne yau muka fito wannan zanga-zanga. Abin da ya samu Katsina, ya samu Zamfara, ya samu Sokoto, ya samu Kano. Waɗanda abin da ya samu da su a baya su ma ji suke, suke tausayawa. To matuƙar muna zaune, mu ma muna zaune, abin zai zo har inda muke. Saboda haka gashi nan mun fito, insha Allah ba gudu ba ja da baya.
To za mu so mu ji menene makasudin fitowarka wannan wuri yau?
Alhamdulillah, Malam Aliyu, kamar yadda ka sani, fitowar mu wannan waje yana da nasaba ne da rashin tsaro da abubuwan da ke faruwa a Najeriya gabaki ɗaya. Bi ma'ana, rayukan 'yan Najeriya sun zama abubuwan watsarwa, abubuwan da gwamnati bata damu da su ba. Wannan shine dalilin mu da yasa muka fito wannan waje domin mu dawo da hankalin al'umma da ita gwamnatin kanta ta fahimci cewa lokaci yayi da ya zama na ya kamata a ce rayukanmu sun zama abubuwan kiyayewa. A kashe mu yau, a kashe mu gobe. Kowa yana ganin abun da yake faruwa a Najeriya. Najeriya gabaki ɗaya mu ba ma zaman ba mu da kwanciyar hankali. Rayukanmu sun zama abin watsawa, ba wai iyakacin arewacin Najeriya ba. Duk inda ka shiga a ko ina a Najeriya, rayukan al'umma abubuwan watsawa ne, abubuwan kashewa ne a kowace rana. Babu rana da ke fitowa da Allah face an kashe, an zubar da jinin al'ummar Najeriya. Sannan mun fahimci cewa gwamnatocin hankalinsu ba akan kare rayukan mu yake ba, sun mai da hankalinsu kan waɗansu abubuwa da suka dame su. Ba ma jin maganganunsu sai a sanda aka ce an kulle Ingila, an kulle Canada, ba za su shiga ba. A wannan lokacin ne suke iya fitowa, mu ji Senate President da ministoci suna maganan cewa an kulle, ba a bai kamata ba. A kashe mutane mutum 40 da wani abu, ba wanda ya fito ya ce bai kamata ba. Sai an kulle Ingila da Canada sannan suke bai kamata ba. A daidai wannan lokacin shugaban kasa ke tafiya ya je ya launching littafi, lokacin da mutum 42 aka kona su, mace da ciki, ɗanta ya fito a cikin cikinta, a wannan lokacin ta ƙone. Mr. President, you don't care about this. Our lives matter. We are dying. We are not safe.
We are dying every day. We can't follow Kaduna Abuja. Yesterday they killed 16 people in a mosque in Niger. Commissioner, if commissioner in Katsina is not safe, who is safe? If commissioner is not safe, who is safe? They are shouting bullets in Villa. Who is safe in Nigeria? They are entering for NDA to kidnap a major. Who is safe in Nigeria? If an army in NDA is not safe, who is safe? If the army in NDA is not safe, who is safe? If commissioner in Nigeria is not safe, who is safe? If they can kidnap DPO, DPO is not safe, who is safe? What are we living in Nigeria? Is there government in this country? The first function of government is to protect our life and properties. This administration failed to protect our life and properties. That means the government is not functioning. Nigeria is a failed state. It's a failed state. Our lives matter. We don't care about the economy. We don't care about the social amenities. We care about our lives matter. Please and please protect us. Please and please, we need safety. We need to live in peace. Nigerians, please. It's not a north. Something in the north is the south. Something in the south is the south is everywhere in Nigeria. We are not safe. Please, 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 we are begging you. In the name of God, please protect our lives. We have been killed. We were killed every day. Please.
To wannan kaɗan daga matasan da suka bayyana kenan, kuma suke bayyana mana makasudin fitowarsu wannan tattaki a yau, wanda yanzu kai tsaye za mu koma ga ɓangaren mata, ita ma mu ji menene makasudin fitowar ku wannan tattaki a yau.
Eh to, kamar yadda dama muka alƙawarta kuma muka ce za mu fito, kuma gashi mun fito din, ba gudu ba ja da baya. Abin da yake faruwa a Najeriya wanda kowa ya sani, ba wani abu ba ne ba boyayye, wani abu ne wanda ya ma zama mana ruwan dare. Kullum cikin kashe mana mutane ake, ana ƙona su, ana musu kisan gilla, ana musu kisan wulaƙanci, ana kama su, ana mai da 'ya'ya marayu, ana mai da mata zawarawa, ana saka mutane a cikin tashin hankali da ɗimuwa, an tsaida sana'o'i, an tsaida komai, economy yana yin ƙasa, kullum muna fama da fatara da talauci a koyaushe a ƙasar nan. To ba zai yiwu ba. Mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, amma har yanzu ba ɗauki mataki ba. Shi yasa muka ga ya kamata mu fito zanga-zanga saboda mu nuna musu ɓacin ransu. Za mu tattaki mu nuna cewa mu ba mu yarda ba, kuma ba haka aka yi da mu ba. Ba saboda haka muka zaɓe su ba, ba mu zaɓe su saboda a riƙa kallon mu suna runguma hannu suna cewa a matsayin ka na shugaba, me ya kamata ka yi? Ka ɗauki mataki. Ba a ɗaukan mataki, an mai da ranmu kamar kiyashi. Saboda haka ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
To yanzu musamman a nan jihar Kano, suwa kuke nufa da wannan sako kai tsaye?
Duka wa'anda suke da ruwa da tsaki, duka wa'anda suke da ruwa da tsaki. Kuma wannan abu ba wai iya jihar Kano ba, kamar yadda na gaya maka, gaba ɗaya Najeriya mun ɗauka, arewacin Najeriya, tunda mu ne waɗanda abin ya fi shafa directly. Saboda haka muna yin saƙon da duk wanda yake da ruwa da tsaki akan abin da ya shafa harkar tsaro, tun daga shugaban ƙasa har ma ko wane ne, ko ma wane ne, ko ma waye. Saboda haka idan dai har ba za a ɗauki mataki ba, to kuma ba za mu ba gudu ba ja da baya, za mu ci gaba da fitowa kuma za mu ci gaba da nuna ɓacin ranmu har sai an ɗauki mataki.
To masha Allah. To ranka ya daɗe, menene makasudin fitowar ka wannan wuri yau?
Makasudin fitowar mu wannan guri, mun fito ne mu nuna alhininmu kuma mu ja hankalin mahukunta, musamman gwamnati, da ta waiwayo kanmu bisa abubuwan da suke faruwa a ƙasa Najeriya, more especially Arewa. An mai da rayukan ba komai ba, kullum ana kashe mu, ana sace mu, a ƙone wani amfanin gona, kuma har yanzu ba mu ga an ɗau wani action a kai ba. Mun fito mu ja hankalin su ne su zo su yi abin da ya kamata. Haƙƙi ne akan su kare rayukanmu, kuma za mu fara daga nan har illa masha Allah, har sai kiran mu ya kai inda ya kamata.
Ranka ya daɗe, wani kira kake da shi kai tsaye zuwa ga mahukuntan ƙasar nan da kuma gwamnati gaba ɗaya?
Ni ƙalubale na ga sarakunanmu ne da 'yan siyasa da malaman addini, ma'aikatan gwamnati, ɗaliban jami'a, manyan ma'aikata da dukkan dattijan arewa. Abu ya riga ya wuce tunanin da zaka ce zaka nemi guri ka zauna. Mun riga mun wuce wannan lissafin. Mulkin da ake mana na dimokuraɗiyya, ba mulkin mallaka ba. Don haka ba zai yiwu mu zauna a ringa bautar da tunaninmu ba. An gama bautar jiki, yanzu kuma ana bautar da tunanin jama'a. Malamai suna abin da suka ga dama, 'yan siyasa suna abin da suka ga dama, mutane kawai sun nemi guri sun zauna. Ya zama dole mutanen da suke na kirki da dattijai na gaskiya su fito su gaya wa mutumin nan abin da ake ya wuce lissafi, ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Don haka lokaci ya wuce da mutane za su zauna. Ya kamata mutane su fito su nemi 'yancinsu.
Mulki ake na dimokuraɗiyya, ba mulkin mallaka. Mutane su miƙe tsaye, a daina bautar da tunaninsu. 'Yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa, sarakuna, kowa ya fito ya nemi 'yancinsa. Ina maimaita, mulkin dimokuraɗiyya ake, ba mulkin mallaka ba, ba kuma mulki wanda yake na kama karya ba. Mulki muke na dimokuraɗiyya. Kowa yana da dama, dokar ƙasa ce ta baka dama ka fito ka peaceful protest. Don haka ka bayyana baƙin cikinka akan abin da ake ma, saboda a ɗau mataki don a nemi maslaha, a canza ma yanayin da kake ciki. Ba zai yiwu mun zaɓe ka don mu samu sauƙi ba kuma mu sake shiga cikin matsala. An kawo mana sababbin matsaloli, matsalar kidnapping da matsala ta wannan kashe-kashe da ƙona garuruwa ya fi matsalar Boko Haram, saboda abu ne da cinye kowa yake. Boko Haram ba mai suke sa, kuma an san waɗanda ake yaƙi da su, amma waɗannan waɗanda ake yin yaƙi da su ba wanda ya san su, ba inda suka san inda suke sai su jami'an gwamnati. Don haka a ƙara jami'an tsaro, kuma mutane su fito su gaya gwamnati baƙin cikinsu. Mun yi treating Jonathan saboda ba namu ba ne ba. Don haka wannan shi ya kamata mu treating fiye da Jonathan, saboda namu ne, bai mana abin da ya kamata ba. Ba za kuma mu zauna mu ci gaba da zama mu zuba ido akan cewa ana zaluntar ba. Ya kamata malaman addinin mu su fito su nuna ɓacin ransu. Su kaɗai ne mutanen da suke iya isar da sako da jama'a ya je har kunnen kowa. Don haka su daina zancen wani ƙungiya ƙungiya ko munafunci ko kuma abubuwan da ba mu san me yake damunsu ba. Amma wannan ba daidai ba ne ba. Lokaci ya wuce da mutane za su zauna inda suke. Kowa ya fito ya nemi 'yancin sa. Assalamu alaikum.
To, masha Allah, ranka ya daɗe, na farko dai menene makasudin fitowarka wannan waje yau?
Assalamu alaikum. Gaskiya ne, a dalilin fitowa na wannan tattaki shine matsalar tsaro, rashin tsaro da ƙasa take ciki, wanda a fuskanta ta sai na kamar ita gwamnati ba ta mai da hankali akan ainihin abin da ya kamata ta yi na kawo ƙarshen shi wannan matsala ba. Ba ta mai da hankali akan kawo ƙarshen shi wannan matsala ba. Misalin da zan bayar shine, idan ba a manta ba, a lokacin da aka samu matsalar annoba ta COVID-19, a lokacin za a ga gwamnati ta tsaya tsayin daka saboda wannan ya dame ta, ta tsaye da gari saboda ta kawo maslaha, ta kawo solution akan yadda za a samu kan ita wannan annoba ta shigo. Kuma wannan annoba ta sa komai ya tsaya, masallatai an daina zuwa, ba a fita garuruwa, har gidaje ma ba a fita. To idan da za a ce gwamnati za ta mai da hankali ta ɗauki mataki mai tsauri akan wannan rashin tsaro kamar yadda ta ɗauka akan COVID-19, wanda shi kai rashin tsaron rayukan da yake ɗauka COVID-19 ma ba ta ɗauka ba. A rayukan da suka salwanta akan rashin tsaro daga lokacin da aka wannan mulki 2015 zuwa yanzu ya ninka ninkin ba ninkin ainihin rashin rayukan da suka rasu a dalilin coronavirus. To amma kuma kaga sai aka ɗauki mataki akan coronavirus, aka dinga raba palliatives saboda wannan kaga an damu da shi. Amma kaga shi rashin tsaro an ga kamar ita gwamnatin ta ɗauke shi da kamar irin hannunsa kai na kashi. So shi yasa muka fito tattaki saboda in ma bacci take ta farka, ta farga, ta yi mana abin da ya dace. Saboda kamar yadda ake faɗa shine ainihin the first important mission na ita gwamnati shine ta kare rayuka, saboda idan mutane ba su samu tsaro ba, gaskiya tattalin arziki da duk abin da suke ba zai samu ba. To dalilin haka shi sa muka fito muka ce muka tattaki, in Allah ya taimaka zai sa ita gwamnatin ta farga, ta farka, ta yi abin da ya dace.
To wannan wasu matasa kenan, ko kuma in ce al'umma daga jihar Kano da suka fito domin a bayyana wa gwamnati gazawarta a ɓangaren tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya, inda kuma suka yi alkawarin za su yi tattakin nan daga yau har zuwa lokacin da gwamnati za ta ɗauki matakin da ya dace don ganin cewa an tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya. Kasance da Jarida Rediyo domin kawo muku cikakken rahoto akan yadda wannan zanga-zanga ta yau za ta kasance a jihar Kano. Sun fito wannan zanga-zanga daga bakin Court of Appeal da ke Audu Bako Sakatariya, inda za su tattaki daga nan har zuwa bakin gidan gwamnan jihar Kano, wanda a nan ne za su isar da saƙon da suke burin su isar zuwa ga al'umma gaba ɗaya.
Ya ce tsakaninsu da wannan kidnapping ɗin bai wuce minti 10 ko 15 ba. Ya ce da rasuwa hada. Ya ce kuma ya yi imani da Allah, addu'a ce ta kare shi. Don ya fito gida, zai fito ke nan matan shi ta ce, "Kai mai gida, ai ba ka yi addu'a ba." Sai ce kuma haka ne ba. Sai ya tsaya ya addu'a. Da ya taho kawai suna tahowa da direban, sai direba ya ce, "To mu dan tsaya mai sallah mana." Ka ji wannan sallar sanadinta suka samu tsira.
Suna zuwa tsakanin gama wanda aka yi da ɗaukan mutanen bai wuce minti 10 ba, da su za a hada. Addu'a ta musu rana ko ba ta yi ba? Da haka jama'a, mu daina wasa da addu'a. Addu'o'in da annabi ya bayar, in baka sani baka tambayi malamai. Wallahi annabi ya ce in akwai abin da yana iya tunkuɗe ƙaddaran da Allah ya rubuta maka, ba kaman addu'a. Idan ka yi addu'a ko bata tunkuɗe ƙaddaran da Allah ya jefa maka shi ba da fitila'i, yakan sassauta maka shi. Amma wala mutanen da kuke gani tunanin cewa wai za su ba ku kariya, duk wannan turancin tun tale-tale aka daɗe ana mana shi. Da aka yi saka wa'azattu, ka daina wannan surutun, ka koma zuwa gawa. A su kuma sun ga dama su gyara wannan ruwansu. Don mu yanzu ba wanda za mu sake cewa ya ji tsoron Allah. In ya ga dama ya ji, in ya ga dama karyawa. Ba wanda za mu sake ɓata lokaci a kashi mu ce ya ji tsoron Allah. Cikin shugabanni kowane ne wai mu ce wai ka ji tsoron Allah. Wannan mun daɗe da gaya maka shi. Wallahi ba abin da yake yanzu mafi ɓata lokaci yanzu sama da gaya ma mutanen da su tsoron Allah. Kawai mu yanzu abin da za mu iya, mu ne muka san kanmu. To sai mu gaya ma junanmu mu ji tsoron Allah. Su wayancan ku rabu da su, ko kuma bar su dawa da ubangijinsu. Lokaci na nan, kana raye ko ba ka raye, akwai sakamako. Wallahi ba jarabta irin Allah ya baka shugabanci a Najeriya. Wallahi ba jarabawan da yake wannan girma. Tashi kuma Allah ya jarabce su sun shugabanci. Ko ana ha maza a mata sai sun shugabance ku, ko za ku kare sai sun mulke ku. Madadin mutum ya gaba zai iya ba ya ce na yi resigning, ko kuwa na aji wani ya zo ya yi, na kasa kare rayuwar talakawa, na kasa kare dukiyarsu, na kasa kare komai nasu, to da ma ba zan iya ba. A kawo ne ya sama ma kansa lafiya ko bai sama ma kansa ba. Amma dole dai ana so, kuna so ko ba ka so, ko za ku mutu ne jinin ku na zaba sai sun shugabanci ku. Akwai bala'in da ya kai wannan? Haka ba wanda za mu sake gaya ma ya ji tsoron Allah. Kar ma ka ji, kar ma ka ji, ka je ka ci gaba da abin da kake. Allah ya sa, Allah ya baka sa'a. Mu kuma muna roƙon Allah ya tsare mu, ya tsare mu, ya ba mu abin yi, ba mu abin da za mu tsare kanmu. Sojojinku da 'yan sandanku sun gaza, mala'ikun Allah kuma suna nan da ikon Allah. Tsaron Allah na nan. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, wala khamsatun illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Wallahi mun yadda da wannan. Haka ka riƙe Allah kawai, shi kuma wallahi Allah ya ishe ka. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan yana daga cikin nasihar da nake mai ƴan uwa, mu shawarar da muke bayarwa a dage. Duk wanda zai ba hanyar nan, in kai musulmi ne ka ji tsoron Allah ka riƙe addu'a. Kai musulmi ne ka ji tsoron Allah ka riƙe addu'a. Annabi ya gaya mana, ba lokaci da sai mun kawo muku kissoshi da misalai kan ƙarfin addu'a. Wallahi za ku yi mamaki. Wallahi ba yadda aka iya da kai wallahi. Wannan shine. Wa alaikum assalam. Na'am.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.